Ya ɗauki tear gas sai ya jefa mai, sai aka rufe ƙofar. Da ya banko ƙofar, billahi la ilaha illa huwa, ya biyo wannan inspector ɗin kawai sai ya tuntsire ya faɗi. Wannan inspector ɗin yana faɗuwa ya haka hannunsa biyu da goro na mai hawainiya, sai tafka mai sara a kan shi. Ka san in yi mai wannan ya mutu. Sai Allah ya kautar da shi, sai ya sare a hannu, waɗannan 'yan yatsun nasu ya yashe mai su. Sai na je na ture shi, sai na raba kafa a kansa, ya sako duka na kaɗe, ya ƙara sako min duka na sake kaɗewa. Sai ne mai wata irin hikima ta mu da dabara ta mafarauta, sai na ce tabta tabta shi, yana ganin kamar in ko sara zai saran, yana sako saran nan sai na tsalle na baya guri, sai ya juya, tafka mai kokara kawai sai ya fula, sai na juya ne tafiya ta, ban kare mai wani abu ba.
Duka ɗayan nan.
Duka ɗayan nan da ne mai. To nan fa da 'yan sanda da mutane giwa ta faɗi, sai duka te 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 te, aka taimaka musu suka sa mai ankwa kafa da hannu. Ni kuma tun da na saba jikina na ɗauko keke na kawai na zo gida na zo na ci gaba da ɗinki na. To wallahi mutane kudu da arewa, gabar da yamma, har zuwa ake a gani.
Saboda wannan jarumta da bajinta
saboda wannan abu da nai. In aka ce da kai ana wasa a cikin garin Gwarzo ko na Bishi ko na buwayen mutane a Gwarzon, idan ya ga yarinya da abinci ya ce ta sauke ta zuba masa da nama da komai, ya ɗauki kayansa ya tafiyarsa. To wata rana dai sai ta kai ta kawo, me ya haɗa su da limamin juma'anmu na Gwarzo, me ya haɗa ya da limamin juma'anmu na Gwarzo? Sai ya ce wallahi ya yanka limamin juma'a.
Subhanallah.
Ya je ƙofar gidansa ya yi zage-zage, ya ci mutunci, ya yi zage-zage, ya ci mutunci ga 'ya'yansa. Ainihin babana ne a wannan lokacin wallahi ya mutu, amma wallahi na rubu.
Sai dai a mutu.
Kwaram. To amma ina nan gida ina ɗinki, akwai yaya Nasiru. Ka san ina da sunaye guda uku irin na kakanni ɗin nan da suke sa mutum. Idan na ji mutum ya kira ni da na Litiyo, to na san tun ina ɗan ƙarami ya sani. Ko ya ce Liti, ko ya ce ɗan Liti. Ni suna ne irin na kakanni, amma cikakken suna na Lawan. Ka gane ai?
Na'am.
To Sule ina ɗinki a gida sai ya zo ya ce da ni, na Litiyo, wani mutum na can ya gagari 'yan sanda da mutane a gari. Ana ce mai mai rigar leda. Na ce a Sule, mutanen garin a Gwarzo ya gagare su kuma har da jami'an tsaro 'yan sanda. Ya ce wallahi gurin nan yana nan da keke da babura an cika bakin titin nan. Wannan kasuwar tamu ta Gwarzo. Ka san kasuwoyinmu na Gwarzo guda uku ne, amma ba duka ne san biyan ba. Akwai tsohuwar kasuwa ga ta nan a ƙofar kudu. Ka san ƙofar kudu ai?
Na san ta.
To waɗannan shagunan masu kallon arewa, ai da nan baya kasuwa ce, tsohuwar kasuwar Gwarzo. Daga nan kuma da aka tashi ta sai aka mai da can hanyar Kutama. Ka san ta?
A'a, ban san ta ba.
To an yi kasuwa a hanyar Kutama nan bayan gidan Alayhi Sama'ila.
Wajen gidan Ila?
Yawwa. Ga ta nan in ka tafi za ka ɗaura ba, to wannan filin gurin da ka gani da kasuwa ce. To daga baya sai aka zo aka yi wannan kasuwar ta bakin titin mu na nan Gwarzo na yanzu wacce ake ci kasuwa. Sule ya zo ya saman a shago ina ɗinki, ya ce na Litiyo, ga hannun mutum can ya gagari mutane, ya gagari 'yan sanda. A Gwarzo ana nan ana ta rigima da shi a bakin kasuwar Gwarzo. Na ce eh, ce eh, na ce to. Ɗan sai na taya da kan keke na. Sai na zo gidanmu. Na ɗauko gariyo na guda ɗaya, na ɗauko kokarata guda ɗaya. To sai na gama in na je gurinsa ai ba magana ce ta sare ba. Sai na mai da gariyo na, sai na ɗauko ɗan kokaraye na guda biyu. Ina da sabon keke.
1,200 na sohi a lokacin nan. Babur na ba na abokina kuɗi, Magaji na kanta. An kawo tallan wani babur Suzuki, an saya 900, ba a sayar ba. Sai na baya ₦1,000, na ce ka je duk abin da ya kama ka so min shi. Cikin ikon Allah ya zo ya tarar da an sayar da babur ɗin nan. To akwai abokina a nan, Sani Soko, ya siyo wani abokin mu keke, ana ce mai ɗan tasi. Na ce ni ma kaga kuɗi na, je ka so min keke. 1,000 na bayi da 200, ya je so min sabon keke rali.
A lokacin?
A lokacin. Da taka keke na, ina zuwa sai na tadda guri kamar kasuwa, ƴar ƙaramar kasuwa tana ci. Babura ne, kekuna ne, motoci ne, mutane a ƙasa. Sai na aje keke na, sai na kulle, sai na cire ɗan, sai na shiga kasuwa. Da na shiga kasuwa, mai rigar leda ya shiga wata rumfar kwano rufaffa. Da aka zo, akwai wani abokina ɗan awi mai naci, ya zo da gora mai hainiya. Sai wani mutum ya karɓi goron. Da ya kai mai duka bai same bai, ta kubuce ta faɗi, ya suka daka wawa da ya ɗauke goron. Shi ma hukacin ba mai rigar ya ɗauke goron mai wahainiya.
Mai rigar leda ya ɗau
Da ya kawo wani mutum yanka, yadda ya sa mai ana, Allah ne ya taimake ni. Wallahi da kai ya hira. Matsiyaci, ka san rankin keke ko? Ranki na keke wanda ake ɗora mai kacan nan na gaba, ba injin ba, gaba.
Na gane shi.
Wurin sifindi.
wanda ake Takawa.
Wanda ake taka. To wannan karfen ya samu, ka san steel ɗin ƙarfe ne. Aka yi Eh, aka yi mai wuƙa da ita, ya kai wa makera, aka yi mai felleliyar wuƙa.
mai haƙora.
Saboda a tarihi da nake samun labari, shi a lokacin Mai Tatsine shi aikin yi kawai yanka mutum.
Subhanallah.
A zuba shi a tukunya a dafa kamar ganda.
Kawai shi sarkin yanka ne.
Shi Sarkin yanka ne kawai a gidan.
Na Mai Tatsine.
Ya karanci mugunta, kuma yana da tambaya daidai tashi. Wallahi nake gaya ma, ina zuwa gurin nan sai na sa danko na harfai ya riƙa kare fuskarsa. Wani inspector Atta shi ne ya zo ya ce a ƙyale shi, sai ya ɗauki tear gas sai ya jefa mai, sai aka rufe ƙofar. Da ya banko ƙofar, billahi la ilaha illa huwa, ya biyo wannan inspector ɗin kawai sai ya tuntsire ya faɗi. Wannan inspector ɗin yana faɗuwa ya haka hannunsa biyu da goro na mai hawainiya, sai tafka mai sara a kan shi. Kasan in yi mai wannan ya mutu. Sai Allah ya kautar da shi, sai ya sare a hannu, waɗannan 'yan yatsun nasu ya yashe mai su.
Subhanallah.
Sai na je na ture shi, sai na raba kafa a kansa, ya sako duka na kaɗe, ya ƙara sako min duka na sake kaɗewa. Sai ne mai wata irin hikima ta mu da dabara ta mafarauta, sai na je tab da tab da shi, yana ganin kamar in yanko sara zai sara. Yana sako saran nan, sai na tsalle na baya guri, sai ya juya, tafka mai kokara kawai sai ya fula. Sai na juya ne tafiya ta, ban kare mai wani abu ba.
Duka ɗayan nan.
Duka ɗayan nan da ne mai. To nan fa da 'yan sanda da mutane, giwa ta faɗi, sai duka te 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 te, aka taimaka musu suka sa mai ankwa ƙafa da hannu. Ni kuma tun da na saba jikina, na ɗauko keke na kawai na zo gida, na zo na ci gaba da ɗinki na.
Kawai.
To wallahi mutane kudu da arewa, gabar da yamma, har zuwa ake a gani.
Saboda wannan jarumta da bajinta
Nema na ake a gani saboda wannan abu da na yi. In aka ce da kai ana wasa a cikin garin Gwarzo, ko na bishi ko na kiɗan 'yan mata, ai ba ni da sakewa, ɓoyewa nake, saboda 'yan mata da zaurawa da ma matan aure, wallahi mace ta kamar za ta kama ni, sai in soke in batta.
To me yasa?
Kawai ai wai su so suke wai su gani.
Kawai saboda wancan jarumta da
Eh, saboda wancan abu da ya faru. To yana ɗan bayan duk an yi wannan ta wuce.
A san ku an ce mata na son jari.
Yawwa, duk an yi wannan ta wuce. Sai Allah ya dawo shi Gwarzo, sai yake fira da waɗansu mutane. Ya ce ya gagari 'yan sanda, ya gagari jama'ar gari, amma dunan damuna ɗin nan Ya zo ya mun duka ɗaya. Sai ka ji na ba mutane labari, ya ce wallahi sai ya kai ni. Ya ce sai ya kai ni. To ina da shago a bakin
Kai ko da ka ji labarin yana ya ce zai kashe ka, dukan nan da ka yi mai, ya ka ji a ranka?
Ni?
Eh.
Wallahi ko a jikina ba abin da ya Wallahi ko ɗan ɗan ba na yi.
Baka ji wani ɗar ba?
Ko zallumin ya kuma ba na yi. Da yake faɗar waɗannan maganganu, sai yake cewa ya san shagona inda nake ɗinki a bakin tiyar Gwarzo. Ya ce yana lokacin in zai wuce yana gani na ina tuɓewa, ina fito da tumbin nan na waje, ina kwanciya a kan keke. Yake gaya wani mutum, ya ce billahi lazi la ilaha illa in ya buga mun wuƙa a cikin nan ya juya ta, sannan zai cire ta. Sai na ce to tunda abokin magana ka ne, ka ce da na ce dan uban babansa, ko gawa ta yi taras, wallahi ba abin da zai iya mata. Kuma haka aka yi, abu ya riga ya wuce. Dama ainihinsa mutumin Dutsen Ɗan Baƙo shi ne. Ka san Dutsen Ɗan Baƙo shi? In ka tafi hanyar Shanono, ka je 'Yan Lamba, to ga hanya nan ta yi yamma, nan ce hanyar Dutse.
Mutumin can ne.
Mutumin can ne ainihinsa. To kuma again sai taɓa gamuwa da wani mai taɓin hankalin irinsa, shi ma yana da taɓin hankali amma fi ƙarfinsa. Kuma na rage maka zance, a kasuwar Gwarzo na je Getsa masallacin Juma'a, na dawo, na kawo darduma ta gida, sai na wuce na tafi Gwarzo. A lokacin ina matashi na, yadi nake sai mai tsada in yanka in kai Kano a yi min aikin sama, wani mai kyalkyali. Ina da wani kafi shadda na siyo shi, aka ɗinka min kafi shadda irin mai sadda sadda da. Na je 'Yan Gyaɗa gurin mutanen mu, na zauna ina ɗan hutawa ta haka, ba ɗan yi min yankan farce haka ko in ɗan sai fura in sha, sai gashi.
A kasuwar Getsa?
A kasuwar Gwarzo.
Wa Gwarzo ne?
Eh. Tun da na dokai a hannun nan har ya mutanen ya bai koma daidai ba, a haka yake tafiya ne a murɗi. Sai ya zo da kayan sa rigin rigin, ya wani taɓa baki, ya wani ɓata fuska.
Ya zo ɗaukar fansa.
Ya ce wannan mutumin, ni na gagari 'yan sanda, na gagari mutane a garin nan, ya zo yi min duka ɗaya. To akwai wani a nan garin ana ce mai Audu Mahaukaci. Sai ya zo ya ce, "Malam, wannan ai ba shi ba ne." Ya ce shi ne mana. Ya ce a'a, wannan baka ganin ɗan gaye ne, mazaunin Legas ne.
Irin yana da
Kuɗi ya samu, yana irin ɗan kakkare ne, cewar kai ya To ni da addata a jikina, da addata a jikina, ko kallon yi ma ban ba, in kallai wallahi ban kallai ba.
cutar da kai.
Amma hankali na yana nan ya natsa a kansa. Yana sauke kayan nan ya faɗo min, zan kacaccala shi, domin na san ba abin da hukuma za ta yi.
Tunda dama ya addabe su, sun rasa yadda za su yi.
Yau dama ya addabe ta ne, taimako ne.
Gaskiya.
Ka gane ai? To shine rigima ta da mai rigar leda a ƙaramar hukumar Gwarzo. Kuma kan ya mutu sai ya nuna aini abokinsa ne.
Ya nemi sulhu.
Ya nemi sulhu da ni, ai shi mutuminsa ne. Na je Dutsen Ɗan Bako shi.
To kai da ya nemi sulhu da kai, ka amince mai ba ka?
Zan dai gaisa da shi, amma za in yadda da shi.
Kar ka je ko wata murmure yayi ma.
Sai aka je Eh, sai aka je ga ɗaki ga ɗaki, ko wani tsofaffin ginannuka irin na da na gwamnati da take ginin dutse wurin wani asibiti. Shi mai rigar leda yana hana ɗakin, shi wannan yana ɗakin. Idan faɗa ya haɗa su ne, sai ya ɗauka ya dinga damfara mai rigar leda da ƙasa. Wai kuma sun ganni, sai wannan ya ce, "Duna zo nan, kai ne abokina." Yi ma ya ce, Ni ne abokin ka, zo guri na." Sai na ce to ai dukan ku, ai ni duk abokanai na ne. Kowanne na je muka zauna muka gaisa muka yi magana da shi ma na je na zauna muka gaisa muka yi tafiya da na kaɗa rigata na tafi. Sai a ɗau dogon lokaci ma ban ba a ƙara ganin su ba. To duk ma sun mutu. Abin da aka yi kenan. Kaji.
Karan ka da mai rigar leda.
Yauwa, karo na da mai Leda kenan.
Wanda a lokacin dai ya buwayi Da hukuma ma an rasa ya za a yi.
Ya buwayi mutane. Wallahi kuwa.
Kai Allah ya ba nasara a kan shi, kai maganin
Allah ya dora ni a kansa ne mai kaca kaca.
Daga nan kuma bai ƙara addu'a bai ƙara buwaya ba.
Ai Eh, daga baya da ya dawo, akwai makabarta dan a zauna da shi lafiya. Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, tsohon ciyaman ɗin minista yanzu wanda aka sauke kwanan nan, sai ba da umarnin a ba shi gadin makabarta dan a zauna lafiya da shi. Duk wata a riƙa biyan ya albashi, alawansin ɗinsa. To abinka da mutumin da yake ce ba sai aka yi mutuwa ba, sai ta da makabarta ya hana ba za a kawo ba.
To.
To an neman ba a same ni ba. Sai aka je aka gaya yan kwana-kwana, yan fire brigade. Su suka zo da mota suka riƙa saita shi.
Gadin makabarta haka saki ba.
Su ne suka zo suka sa mesan nan ta ruwa, suka feye da ita, suka kare ita.
Ruwan zafin nan?
A'a, mai sanyin ma. Ka san wannan ruwan aka saita ka aka antaya maka yi kabar da kai ne.
Gaskiya.
Shi ne aka yi sa kama shi aka daddaure shi suka mai da shi Kano. To da suka mai da shi Kano gidan mahaukata, daga ƙarshe sai aka yi mai wata irin ko wata irin allura ce suka yi masa, sai zama na gaba ɗaya ya zama me za a ce kenan, mutum ba da wani Yawwa, sai zama ya yi irin lakyam ɗin nan, ba wani abu da zai iya maka.
Kamar dai raƙumi da aka Ba kuzari.
Na bajinta yau ba kuzari ba komai. To haka suka mai da shi. Har kuma Allah ya zo kwanan sai ya riga ya ƙare ya mutu. Wannan shi ne.
Karan kada mai rigar leda.
Eh.
So Nuran Damuna, a matsayinka na tsohon mafarauci wanda ya ɗau tsawon dogon zamani yana wannan harka.
Gaskiya ne.
Shin wace irin gudunmawa kake bayarwa a matsayinka dai na mafarauci kuma ɗan tauri wanda an san kana da magunguna, kana da laƙaninnika? Shin wane irin taimako kake bayarwa ko wata gudunmawa kake ba al'umma jama'a?
To, ka san saboda yanayi na zamani, idan ba mutum ne ya ce da kai wane ina son ka taimaka min da kaza ba, ba ka ɗauka abinka ka ba mutum. Amma akwai mutane daban-daban, ko a gida ko a kasuwa ko a harkar tafiya ta farauta ko gurin wasanni haka da muke zuwa, mutum zai ce wane da Allah ina son in ganka. Sai ka ce to, nan ka koma waje ɗaya.
Ka ba shi dama.
Eh, sai ka ce to me ake ciki? Zai iya tambayar ka abin da yake da buƙata, ni ina da shi kai tsaye zan ce da shi to idan ka koma gida ka je ka samo kaza, ka samo kaza, ka samo kaza, ka je ka haɗa maganin kaza ne. Idan ka je ka yi abin da ka yi, an kwana biyu in mun haɗu ka gaya mun.
Ya gwada.
Eh, na ce in mun haɗu ka gaya mun. To idan Allah ya sa aka dace, abin da mutum yake da buƙata ya ga ya samu ya yi kuma ya mai, sai ya zo ya ce da kai to wane abin nan fa wallahi na ji daɗin shi ya yi mun, me zan bayar? Ce a'a, abin da Allah ya sa rabona ne ka bani, ₦50 ce, ₦100 ce, ni idan ka bani ban taɓa ɗaukan magani na ba mutum na ce da sai ka ban kaza ba.
Ko a ce sai an yi ciniki.
Ko kuma sai an yi ciniki ba, domin ni na san abincin Allah ne mai yi.
Gaskiya ne.
Ba ni nake yi ba, Allah ne.
Gaskiya ne.
To idan ya lamunce, to ni na fi kowa jin daɗi.
Gaskiya ne.
Ko ba ni za ka faɗi labari na kai ai ko wani mutumin kirki ya taɓa min kaza na ji daɗi, ko na ɗebo na bahi ko na gaya mai ya je ya yi. Da yawa ana yi abubuwa daban-daban. In Allah ya kawo gaba ta mutum yana da buƙatar kaza ko wani abu a jikinsa ko ga ɗan uwansa ko ga dai wani amininsa.
Misali banda harkar ku ta tauri ko harka ta farauta, banda nan Kana ba da taimako kamar mata, irin lalura na mata, ko kuma dai ko ma mazan, wani wata lalurar na damun shi, ya rasa yadda zai, ya je asibiti ko kuma dai bai ma je asibiti ba, lalura an rasa ta mecece. In aka zo, kana ba da irin wa'innan taimakon?
Eh, idan aka zo kamar rashin lafiya ta kama mutum wacce muka san cewa wacce za ka iya yi ce in ya gaya maka, ko mace ko namiji, sai ka ce ta je ta ɗebi kaza, ta je ta yi kaza da shi. Idan kuma da shi, sai ka ɗauko ka bata, ka ce to ki je ki jarraba wannan abin da kika ci, sai ki zo ki gaya min. Ana yi.
Masha Allah. To, na san masu kallo da masu sauraro za su yi ta bugo waya akan ya za a haɗa su da kai. Kai tsaye yanzu idan ana so a same ka ko a ganka, a haɗu da kai, ya za a yi mutum ya haɗu da kai?
Ai ina da lambar waya.
Na yawwa, to dama ina so zan tambaye ka, za ka ba da lamba a sawa masu kallo da masu saurare.
Eh.
Duk mai son wata magana da kai ko wata tambaya, kai tsaye zai iya kiran ka kawai.
Yawwa, sai ya kira ni. Ƙwarai da gaske.
To, bayan masu kira da waya, misali mai son ya zo ya ganka ido da ido, ya ganka ku haɗu, ya za a iya ganka?
Ai ni ba ɓoyayyen mutum ba ne. In ka zo gidana bana nan.
To, gidanka a ina kenan?
A nan Damina.
Eh, ai ka yi cikakken bayani. Damuna, ƙaramar hukumar ina?
Ƙaramar hukumar Gwarzo.
Na'am.
Kama zalika alillahi bi azizun jama'a taro. Na roƙi Rabbana sarkin baiwa jalla ya madogara. Wa abu ko da dare jalla ko da rana. Jalla ko da gumi jalla ko da dari. Ko da cikin ruwa ko iska. Jalla ko da gari ko jeji ka kau da masu rana.